Na hagu ya ce ke ce Allah zai naɗa ki, ke ce shugaban mata 'yan aljanna a cikin aljanna gaba ɗaya. Shine ne murmushi bisa wannan matsayi da Allah ya bani. To kaji abin da manzo Allah ya gaya mata. Sannan ya ce mata kuma ba za ki rayu bana ba, ki daɗe za ki koma ga Allah. Kuma tsakaninsu wata 6 da kwana 1 ta rasu bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ina ga sai mu shiga wane ne Usman ko? Man huwa Uthman radiyallahu anhu, domin kuma yadda muka buwa to yanzu. Da wannan karatu san ayyana dan ba mu wahala. Yace wa Uthman ibn Affan Abu ibn Abul As ibn Umayya ibn Abd Shams ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Kilab ibn Murra ibn Ka'ab ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Far ibn Malik ibn Nadr ibn Firis Qurayshi yaltaqi ma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi jaddihi Abd Manaf. Wannan duk dangantakar sai na Usman ne kawai mu kai dai ya haɗu da annabi kawai a Abdulmanaf, kakansa na huɗu kenan suka haɗu da manzon Allah. Wa ummuhu Urwa bintu wato Waira, ko kuma mu ce mata Urwa, ana kiranta haka har yanzu, bintu Quraiz ibn Habib ibn Abd Shams. Maulidahu wulida radiyallahu anhu fi sanati sadisa min al-fili. An aifi Sayyidina Usman ne bayan shekara 6 da shekarar giwaye, wato annabi Muhammad ya girme shi kenan da shekara 6. Wallahu a'lam. Wa aslama qadiman, ya musulunta tun da farko. Wa huwa mimman da'ahu Siddiq ila al-islam, yana cikin wanda Abubakar Siddiq kira su zuwa ga addinin musulunci. Wa hajara hijratayn, ya hijira nan duk guda biyu, al-ula ila al-habasha wa thaniyati ila al-madina. Ya hijira farko daga Makka ya tafi Habasha, wanda annabi ya tura su nan wurin Najashi, sannan ya zo ya hijira kuma ya koma Madina. Wa huwa ahadul asharatal mubashirin bil janna, yana cikin mutum ɗayan 10 nan da aka musu albishir da aljanna tun suna gidan duniya. Wa huwa awwal man jama'a alqur'ana fi mushafin wahidi, shine wanda ya haɗa Qur'ani a mushaf guda ɗaya. Har yau Qur'anan da ke hannun za ga rubuta Mushaful Uthmani, shi ya fara haɗa wannan. Kuma rubutun da suka yi na shekara 1000 da wani abu, karka ce akwai abin da aka musanya a ciki, har yau shi ɗin ne a hannunmu. Kuma akwai abin da sai da Usman ya gadi da bana son shiga wannan layin da yawa, sai malama su ce akwai jawabai da yawa. Wato cewa me sai da Usman ya kakkama, akwai wasu waye da aka kawo masa ba da Hafsu ba, an kakkawo ba da yaren Qurayshawa ba, ya ce aje wannan faifan a gefe kafin ya bar duniya duk ya gasu ya kona. Yana cikin abin da wanda suka zo gidansa za su kashe shi suka ce ya yayya ga fallan Alqur'ani. Wannan ma yana cikin abin da suka koka da sai na Uthman, alhali yana da hujja kuma ittifaki ne tare da sahabbai suka yi. Allah ya kara musu yarda. Ya ce wani kiba bi zunnuraini, a masa laƙabi da cewa shi zunnuraini li zawajihi bi bintayi rasul sallallahu alaihi wasallam Ruqayya wa Ummu Kulthum, saboda ya auri yayan manzon Allah su biyu, Ruqayya da Ummu Kulthum. Bayan ya auri Ruqayya, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ji daɗin surkunta da sayyidina Uthman, da haka sai ya ɗauki Ummu Kulthum ya bashi ya aura. Bayan ita ma ta rasu, ya ce wallahi da ina da ta uku ma da na ƙara maka. Kun ga a tarihin a manzon Allah da sahabbai kenan babu canfi. Dan wallahi yau wani in ya ɗauki ya baka ta mutu, ya ɗau wata ya baka ka mutu, ce wani mutum ya kamata a daina bashi ya yana haka, ta gaba ma ka bashi za ta mutu. Allah sai ya canfa malam. Jama'a ko wanda ya sai cire rai kwana bai kare ba, wallahi babu shi. Allah ne mai ɗauka nan, kuma rana yayi wallahi sai ya ɗauka, ba kuma wanda ya isa ya hana shi. وقال عنه القائل: خليفة الجود ذا النورين عثمانا، بدر الصحابة إنفاقا وإحسانا، نلت المحبة من قلب النبي ومن سواك بنتاه من أزواجه كان. Wani mai baiti ne ɗan kawo jawabinsa, ya ce khalifan nan mai kyauta shine sai da Usman, Allah ƙara masa imani. Sai da Usman ya yi abin, wato ya yi kyautar da ta shige sanin ɗan adam. Wata rana sai da Usman da ya tashi zuwa malam sai ya cire raƙuma guda 1000 da abin da ke kansu da linzami da kuma ya ce ya bar fi sabilillahi a ji a yaƙi da su. In ya baka ka hau ka tafi da shi kenan har abada. Manzo Allah sallama yana kallon sai da Usman da yake kyauta. Za mu je da kyaututtukan nasa a ciki wata kila mun isa. Sannan ya ce sannan shi wato farin wata ne shi sahabin nan sai da Uthman wurin ciyarwa da kyautata wa mutane. Allah ya masa alheri, yana ciyar da mutane, yana kuma kyautata wa mutane sai da Uthman. Sannan mutum ne mai biyayya ga iyaye. Da a gabar nan ne ma kamata in kawo mana tarihin Uwaisul Qarani, domin Uwaisul Qarani ya kamata mu faɗi me ya hana shi ya zo ga manzon Allah yana raye, aka aiko manzon Allah har yayi wannan shekaru bai zo ya ga manzon Allah ba. Wallahi wata mahaifiya yake da ita mara lafiya, Nan da nan ba ta so ya fita. Da ya je yana taɓa aiki zai zo a guje, ina nan lafiya, ya kike lafiya, sake koma. Haka ya rayu da ita da ta bar duniya. Ko ba ta bar duniya ba sai da Abubakar Siddiq ya rasu tukuna kafin ta rasu, sannan shi ne ya samu dama iya zuwa aikin hajjin nan. Ya ce abin da ya hana shi ya sadu da manzon Allah, mahaifiyarsa ce, yana tsabar kula da ita. Ya ku matasa, muna kula da iyayenmu haka. Ya yi laifi da bai zuwa ga manzon Allah ba? Wallahi bai yi laifi ba, wallahi bai ba. Annabi ya shirya wata runduna ma za a je yaƙi. Wani matashi ya taso ya ce, Annabi, a bani dama zan je, mahaifiyata ta hana ni. Ya ce, ina ce mahaifiyarka ta ka tana ne? Ce je ka mata biyayya, ya fi jihadin da zaka je. Saboda haka bare ka ce za ka je Abuja yawan nema. Ba ma Abuja na yawa, wallahi kuma zuwa ƙasar Inyamurai nawa ya je yawan nema. Bai tashi da muku sai da muku yana dan iska kawai. Sai da wani shegen aski, ya da ya kwaba wandonsa, wai shi ga shaƙi ya iya iskanci. Ko ya da cutan sida. Ko menene ake kira ne, ko HIV, shikenan ya zo ya auri wata, ya kashe ku, ya kashe muku zuriya gaba ɗaya gida. Wai abin da yake kai su kenan, shi zai je ya buɗa ne ya iskancin sa yadda yake so. Wannan ya tafi nema ko ya tafi shashancin sa. Saboda haka in za mu yi koyi da sahabbai, to mu kyakkyawan koyi da sahabban manzon Allah, kar mu mummunan koyi. Ya ce wa min akhlaqihi alhaya, daga cikin ɗabi'unsa akwai kunya, sai da Usman akwai kunya. Kama akhbarat Aisha radiyallahu anha, kan Aishatu radiyallahu anha, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam muddaji'an fi baitihi kashifan an fakhidaihi aw saqaihi, fasta'adhana Abu Bakar fa'adhana lahu wa huwa ala tilka alhala فتحدث، ثم استأذن عمر فأذن له وهو كذلك فتحدث، ثم استأذن عثمان فجلس رسول الله صلى الله عليه وسلم وسوى ثيابه فدخل فتحدث، فلما خرج قالت عائشة: دخل أبو بكر فلم تهشأ له ولم تباله، ثم دخل عمر فلم تهشأ ولم تباله، ثم دخل عثمان فجلست وسويت ثيابك، فقال: ألا أستحيي من رجل تستحيي منه الملائكة؟ An samu hadisi daga Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta ce manzo Allah sallallahu alaihi ya kasance yana kishin gida a gidansa, cinyarsa na buɗe, ko kuma ka ce dai kwabrinsa na buɗe. Sai Abubakar Siddiq ya nemi izini, ya ce zai shigo, aka ba shi izini ya shigo. Annabi bai gyara rigar ba, cinyar na buɗe haka ya shigo, suna hira da Abubakar Siddiq. Umar ma ya zo buga ƙofa, aka ba shi izini ya shigo, suka hira da sai da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sai ga Usman shi ma ya sallama, da zai shigo sai Annabi ya gyara jikinsa kafin sai na Usman ya shigo. Ta ce Umar ya shigo, Abubakar ya shigo, baka gyara ba, sai da Usman zai shigo ka gyara. Ya ce ba zan ji kunyan mutumin da mala'iku ma na jin kunyarsa ba. Haji mala'iku sama da ƙasa suna jin kunyar Sayyidina Usman saboda mai kunya ne. Ya matasa, mu zama masu kunya. Ka ɗauko yarinya a tsakiyar gari kujera kuna takawa ɗaya ɗaya, rashin kunya ne. Ka yi wa yarinya ciki a gari ka zauna tsuru-tsuru ana kallon ka da ido a cikin gari, baka da kunya. Wannan rashin kunya ne wallahi. Kai haƙuri man, kai aure. Ko kai kaɗai ne Allah ya sanya wa al'aura a jikinka, ko kai kaɗai ne mai sha'awa? Ai kowa na da shi. Haƙuri ake, imani ne. Alhaya'u wal imani qurana. Kunya da imani abokan gwamun juna ne. Mu dinga jin kunya jama'a, abun kunya mu ɗauke shi abun kunya. Mutum ya taso yana ce wallahi ban da kunya ni, sai raga raga da kai. Kaji shi ya kansa mu goshe da shi bai da kunya. Saboda haka irin wannan hadari Allah ya kiyaye mu. Ya ku matasa, mu zama masu kunya. Yace thumma dakhalaku a na shi kenan shi. Yace shi sai na Usman Allah ya masa baiwa da yawa. Akwai kyauta, kunya, girmama na gaba, tausayin na baya, bin dokokin shari'a kamar yadda Allah Ubangiji ya umarce shi. Saboda haka sai na Usman mutum ne mai bin dokokin Ubangiji, baya wasa ta kowane layi, yana tafiya da shari'ar musulunci ya kayyade masa. Allah ya sa mu dace. Daga cikin sifofin sai da Usman shi da ya kasance mai cikakken gemu ne, sai da akwai gemu. Sannan yana da kyakkyawan fuska, yana daga cikin mafi kyawun mutane sai na Usman. Har wata rana haddathana Muhammad ibn Uthman ibn Shayba, haddathana Ahmad bin Yunus, haddathana Abdul Malik ibn Abdullah walida Qais bin Makhzama ko bin Abdul Muttalib an Abdurrahman bin Uthman al-Qurashi anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dakhala ala baitihi wa huwa taghsilu ra'sa Uthman radiyallahu anhuma faqala: ya binta, ahsini ila Abi Abdullah fa innahu ashbaha sahabi khulq bi khulqan. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi ya shigo ya samu yarsa tana wanke kan Sayyidina Uthman. Wasu sun ce Ummu Kulthum ne, wasu sun ce Ruqayya. Sai ya ce ki wanke kansa da kyau, ya fi kowa a cikin sahabbai Wato kama da ni wurin ɗabi'a, sai na Usman Allah masa ɗabi'u irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa nabi Musa al-Ash'ari qala in talabtu ma'a an-nabi sallallahu alaihi wasallam fa dakhala ha'id al-ansari fa qada hajatahu fa qala li ya aba Musa amlik alayya al-bab fala yadkhulanna ahadun fala yadkhulanna alayya ahadun illa bi idni. فجاء رجل يضرب الباب فقلت من هذا؟ قال أبو بكر. قلت يا رسول الله هذا أبو بكر يستأذن. قال إذن له وبشره بالجنة. فدخل وبشرته بالجنة. وجاء رجل آخر فضرب الباب فقلت من هذا؟ قال عمر. فقلت يا رسول الله هذا عمر يستأذن. قال افتح له وبشره بالجنة. ففتحت الباب ودخل وبشرته بالجنة. فجاء رجل آخر فضرب الباب فقلت من هذا؟ قال عثمان. فقلت يا رسول الله هذا عثمان يستأذن. قال افتح له وبشره بالجنة على بلوى تصيبه. A samu hadisi daga Abu Musa al-Ash'ari ya ce mun tafi da manzo Allah sallallahu alaihi sai shiga wata katanga haka wurin irin shinge da aka yi ta wani mutanen Madina ya biya bukatarsa. Da ya fito sai muka shiga wani guri da shi, sai ya ce to ka tsare mana wannan ƙofa kada wani ya shiga sai da izini. Muna zaune da shi sai na ji an buga ƙofa, na leƙa na ga Abubakar Siddiq da yana neman izini. Na zo na gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Abubakar ne yake neman izini ya shiga. Ya ce ka buɗe masa ya shigo, ka masa albishir Allah zai bashi aljanna. Na buɗe ya shigo ya zauna suna hira, sai wai aka sake jin buga ƙofa, na sake koma sai na samu sai na Umar ne, sai ya ce to ka ce ya shigo shi ma Allah yana masa albishir da aljanna. Sa'an nan muna haka sai muka sake jin buga ƙofa na uku, ina zuwa sai na ga Uthman ne. Na zo na gaya masa sai da Uthman ne ya zo na neman izini shiga. Ya ce ka ce ya shigo zai shiga aljanna bisa wata masifa da za ta same shi, ya yi haƙuri a kanta. To masifan nan ta samu sai na Usman ko ta same shi ba? Ta same shi. Manzon Allah kenan sallallahu yadda ba da labarin koyi sa aka gan shi aka yi faɗi masifar sai na Usman kuma yadda ta same shi. Ban ka hadisin ba cikin littafin da haka wurin faɗi ma'anansa kawai. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai sanya maka wata hula a kanka, kar ka ya ko wani kambi za a zo a nemi ka cire shi, kar ka yadda ka cire shi ko da za a salwantar da rayuwarka. Ita ce wannan matsayi na khalifan, kuma shi aka bashi, kuma an nemi ya cire ya ki cirewa har aka kashe shi. Laqad sarabi Ruma, sannan ya sai rijiyar Ruma. Ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce man ishtara bi Ruma falahul janna, duk wanda ya sai rijiyar Ruma musulmi dan aljanna ne. Wani bai Yahude ne yake da wata rijiya a garin Madina, duk rijiyoyin Madina suna kafiya, ita ce kaɗai ba ta kafiya. Yana samun kuɗi a cikin ta, sai zo yana sayarwa mutane wannan abu ruwan rijiya. Sai na Uthman da ya zo, Annabi sallallahu alaihi ya ga wani sahabi ya ce ko za ka iya saya? Ce abin da kuɗi. Sai na Uthman sai ya ce ni zan saya. Sai da Usman je suka yi ciniki da Bayahude, Bayahude ya sayar masa da rabin rijiya, dan ya ce ba zai iya sayar da ita duka ba. Sai ce za ka iya sayar rabi? Ya ce zan iya. Wai shi zai yi wa musulmi ya wayo, ashe wayan a kansa zai kare. Sai ya ce to nawa za ka sayar rabin rijiya? Ya sayar masa dirhami 800. La ilaha illallah. Ya ɗauka ya sayar masa dirhami ba jama'a, ka cire dirhami a da ka buga shi kuɗin yanzu ka ga nawa ne. Ya sayar masa dirhami 800, ya ce ya saya. Ya sai wannan rijiya rabi. Sai na wasu yasa aka sanar a gari, duk mai son ruwa ya zo iba yau Alhamis gobe Juma'a na ba Yahude ne, kana so ka je ya sayar maka. Ka zo ran Asabar ka iba kyauta na sai da Usman ne, Lahadi na ba Yahude ne ka je ya sayar maka. Yau na Usman gobe na ba Yahude. Mutane suka ibo iban ruwan sai ka ibi ruwa yau da na yau da na gobe. Ba Yahude sai ina baki rijiya ba mai sayar ruwa, ya ce ka zo ka sai rabin, ya ce ba na so. Da kyar dai a taƙaice ya lallaba aka bashi wasu 'yan dirhami dai kaɗan ya sallama rijiya sai na Usman. Allah ya ba sai na Usman aljanna ta sanadi ya saya musulmi rijiyar Ruma. Wa qala Abdullahi akhbarani abi an Abi Shayba an Abi Ishaq an Abi Abdurrahman an Uthman radiyallahu anhu haythu quwida ashrafa alayhi wa qala anshudukum ولا أنشد إلا أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم ألستم تعلمون أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من حفر روما فله الجنة فحفرتها ألستم تعلمون أنه قال من جهز جيش الأسرة فله الجنة فجهزتهم. Wata rana lokacin da aka zo aka kewaye sai na Usman a gida ake ba da labari, ya ce shin na gaya wasu sahabbai na ce musu yanzu kuɗin da kuka zo kuka taru a kai na kuke neman ku kashe ni, kuke neman rayuwata da ni da iyalaina, ba ku san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya yashe rijiyar Ruma ma, bayan ya sai rijiyar an yi shekara da shekaru ta sake kafewa. Annabi ya ce wa zai je ya yashe rijiyar Ruma Allah ya bashi aljanna, sai na Usman shi je yashe ta kuma. Da haka an ce sai na Usman fa annabi ya masa alƙawuran aljanna daga Allah so tara.
Ni ban rubuto su ba a nan, amma na san malama da za ku iya tunawa. So tara. Wanda ya sai Ruma yana da aljanna, wanda ya yashe Ruma yana da aljanna. Allah ya aiko a gaya muku ku 10 ku ‘yan aljanna ne. Manzo Allah ya taba Sayyidina Usman ya ce wanda ya shirya rundunar yaƙi ta Usra yana da aljanna. Sayyidina Usman shi ya shirya rundunar gaba ɗaya, Allah ba shi aljanna. Sai da aka masa albishir da aljanna so tara. Shi sai an je aljanna ce zaɓi inda ka ga dama ma ka shiga. Allah ya sa mu dace. Ma zana Uthman fil jahiliya, wallahi sai da Usman bai taɓa yin zina ba lokacin jahiliya. Kar a manta ba, tsakanin shi da manzo Allah fa shekara 6 ne. Kun ga shi ma shekara wurin 34 kenan cikin jahilci babu sako ko, amma bai taɓa zina ba wallahi. Wala sharabal khamra, bai taɓa shan giya ba. Fil islamiyya, lokacin musulunci, wala ba'da islam, ko bayan musulunci ma bai taɓa yi ba. Shi bai taɓa yi ba. Wallahi shi ne yake faɗa da bakin sai ce wallahu ma zanaitu fil jahiliya wala fil islam, ban taɓa yin zina ba a jahiliya, ban kuma taɓa yi ba a musulunci. To wani kan ka kira sunansa ai sadaka Allahu lazim. Allah ka shirye mu. Ya kuma matasa, mu yi haƙuri mu dinga yin aure, mu tare iya jikin matanmu, mu gama da duniya lafiya. Mazinaci annabi ya ce a masa albishir da ciwo, a masa albishir da talauci, walau ba da hinin, ko ba yanzu ba nan gaba sai ya wani baƙin talauci, yana neman ƙarfan fana aljihunsa babu. Kar ka ganka cikin walwala, wallahi talauci na nan zuwa. Mu fita harkar zina jama'a, mu tuba tsakaninmu da Allah, mu yi haƙuri, akwai mata Allah ya ajiye mana aljanna malam. Wani hadisi ya ce 40,000, wani ya ce 70,000, ko mu ce guda 40 ko guda 70 Allah ya tanada yan aljanna, Allah ka ba mu. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala Hira'in huwa wa Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali wa Talha wa Zubair فتحركت الصخرة فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اهدى وما عليك إلا نبي أو صديق أو شهيد. Wato wata rana manzo Allah ya zo hau kan dutse da waɗannan sahabbai da na irga su, sai dutsen yayi motsi, sai ya ce annabi ya ce dutse ka natsu, ba wani ne akan ka ba, annabi ne da kuma mai gaskatawa shine Abubakar Siddiq da kuma shahidi shine Sayyidina Usman zai mutuwa shahada. Annabi ya albushi da mutuwan Sayyidina Usman zai mutuwa shahada ko bai yi ba? Yayi. Ka je ka do Muslim da Turmuzi har da wasu su ma duk sun yi wannan. Wa fi tajhiz li jaysh usra laqad anfaqa ne nan wasu sa wani aftaqada ne ko gashin dai fi sab'atu mi'a uqiyatin min adh-dhahab, ya ciyar da zinare har uqiya 70,000. حدثنا أبو مظفر التميمي أن عبد الرحمن بن عثمان أن خيثمة با أنا بني wannan أن ابن سليمان حدثنا أحمد بن ملاعب حدثنا إبراهيم بن كلثوم حدثنا أبو داود الطيالسي حدثنا سكنة ابن مغيرة البزار عن الوليد بن أبي هشام عن الفرقد بن طلحة عن عبد الرحمن بن خباب السلمي قال شهدت النبي صلى الله عليه وسلم جيشا فقال عثمان بن عفان قال علي 100 من الإبل بأهلاسها وأقتابها في سبيل الله. ثم قال فحض النبي صلى الله عليه وسلم فقال عثمان علي 100 من الإبل بأهلاسها وأقتابها في سبيل الله. قال ثم حض النبي صلى الله عليه وسلم. Suka yi su uku dai a taƙaice. Manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya ce waye lokacin shirya rundunar usra kenan, wa zai yi wa mutum 100n nan a sama musu abin hawa da linzami akan dokin da komai na shirin yaƙin, Allah ya bashi aljanna. Sai da wasu ya ce na shirya mutum 100. Sai annabi ya ce sai kuma waye jama'a za a ga wasu 100n? Sai da wasu ya ce ni zan musu. Annabi ya ce to jama'a sai kuma wa bayan Usman? Usman ya ce zan yi wa wannan 100n ma. To annabi sai da wata kalma ya ce fama ala Uthman ibn Affan ma amila ba'da al-yawm. Sai da Usman baka da wani sauran aiki kuma kai kan aljanna ruwa ruwa Allah ya riga baka kawai. Duk abin da zaka yi yanzu kawai zaka yi ne simple. Allah karɓa mana. Istishhaduhu, shahadarsa. Hajamal mutamarriduna, mutanen banza ko kace yan iska duk yayi, sun fada gidan Uthman bin Affan fi sanatil khamisa wa 30 min al-hijra. Sun fada gidan Sayyida Usman shekara ta 35. Wa qataluhu, suka kashe shi yawmal juma'a, ranar juma'a, min shahar dhul-hijja, a watan Dhul-Hajji. Wa mata shahidan, ya mutuwar shahada, radiyallahu ta'ala anhu, Allah ya yarda da shi, wa ardahu, yarda da shi. Wa qala al-qa'il, har wani mawaki yana cewa tabbanil qauma alaykal gadaru qad jama'u wa hasaruka bi yawmid dari udwana yadhubbu anka banu zahara ma bakhalu bin nafsi dunaka ansaran wa awana. Yana cewa Tsinuwa ya tabbata ga wasu mutane suka zo ka kewaye gidanka. Wato akwai wasu mutane ne kashi biyu a lokacin, ga 'yan Shi'a suna nan suna nasu waɗani, akwai wasu kuma wasu 'yan Zahiriya. Ka san aƙida ita ma ta daɗe, Zahiriya tun wancan lokacin take. Dan za ka samu wanda ya karanta tauhidi zai ga ana kawo su Mu'taradiyya, wasu wane ne, suna da wasu aƙidoji suna da haka, malaman tauhidi sun ga gabatar mana da su, amma yawancinsu dukkansu 'yan iska ne, ba wanda yake iya fito ya ga maka tauhidi tsakani da Allah, babu shi. Yawancinsu mutanen banza ne. Kowa zai zo samu wata mamakala ce ya makale ya zagi sabon manzon Allah, ko ya zagi wani abu dai na hukunci wanda bai masa ba. To ire-iren su suka zo suka taru suna son su kashe Sayyidina Usman, wanda su sun nuna masa cewa sun zo taimakon sa ne ma. Sannan shi kuma Sayyidina Aliyu ya tura Hassan da Usaini da wasu daga cikin sahabbai sun je sun zauna a gaban gidansa, ya ce su tare duk wanda ya zo zai shiga gidan Usman, ku yi iya inda za ku yi a bakin rayuwar ku, kar ku bari a shiga gidan Sayyidina Usman. Sun je sun tsara ƙofa, amma ta ina suka fada masa? Ta bayan gida. Tsallaka suka yi suka fada, suka same shi yana karatun Alkur'ani. Suka ce ajiye. Ya ce na karanta Qur'ani, ku ce ajiye. Ka ajiye, za ka rubuta ritaya da hannunka ko mu kashe ka? Ya ce wallahi ba zan rubuta ritaya da hannuna ba. Matarsa ta ce annabi ya ce, wani ya dube ta da hannu ya wanka mata mari. Sai ya ce malaka qabbahal Allah tsine maka. Ya ce wallahi Usman ya shaida la ilaha illallah, na shaida annabi Muhammadu manzon Allah ne, annabi ya mun albushi da aljanna wuri kaza, wuri kaza, wuri kaza, ya gaggaya musu. Da shi wannan duk bai dame shi ba. Sai na Usman ya ce Allah ya yanke hannayenka, Allah ya yanke sawayenka, Allah ya makantar da idanka, Allah ya shigar da kai jahannama. Za mu ga shi ma ƙarshen takardar da na kusa ƙarshe, na bi da gudu don mu samu kammala. Saboda haka ya ce a ce akwai malam gwamnati a ce hata mai zai ta shahidan ku har ka shige dai kana mai mutuwar shahada. Ya ce haka yake rubuce cikin littattafai, Allah ya ishe ka game da abin da suka maka. Sai ya ce wa ƙala Ibnu Kasir, ɗan Ibnu Kasir ya ce a sabata an gairi wajahin, ya tabbata ba ta fuska ɗaya ba, fuskoki da yawa, anna awwala qataratin min damihi, jininsa na farko da ya fara sauka, saqatat ala qaulihi ta'ala, ya fara sauka akan faɗin Allah masarki da ya ce fa sayakfikahumullah wa huwa sami'ul alim. Wasu za su ga kawai Allahu ne a nasu, to akwai fa sayakfikahumullah, sai aka rubuta abin haka. Sai wasiyatu Uthman radiyallahu anhu, ga wasiyarsa, ya ce bismillahir rahmanir rahim, Uthman ibn Affan yashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa anna al-jannata haqqun wa anna an-nara haqqun wa anna Allaha yab'athu man fil qubur li yawmin la rayba fihi inna Allaha la yukhlifu al-mi'ad alaiha yuhyi wa alaiha yamutu wa alaiha yub'athu insha Allah ta'ala. Yace Usman ya sai da ba mota da gaskiya sai Allah, annabi Muhammadu manzon Allah ne, ya yarda wuta gaskiya ce, aljanna ma gaskiya ce, da dai sauran abin da ya faɗa. Ya ce in Allah da haka Usman zai mutu, kuma hakan suka kashe shi. Allah ya tsine musu albarka, dan ba sahabbai ba ne, da wayannan ba sahabbai ba ne. Dan kada wani ya zo ya ce ai an hana zagin rikicin da ya faru tsakanin sahabbai, ga Fakon Jabar ya zage su. Ni ba zage sahabbai ba, ƴan iska na zaga, wannan ba sahabban manzon Allah ba ne. Wasu kafirai ne suka zo suka shiga rigar musulunci. Kar mu manta da ba ko wani shagiya na ce masa Abdullahi bin Saba, shi ya ɗebo mutane shigo da su birnin Madina, ya zo cewa duk sun zo sun musulunta ne, alhali ƙarya ne, ba musulunci ba ne. Wallahi wata aya ce can a cikin suratul Ma'ida, ya ce wa qala ta'ifatun minhum aminu billadhi unzila ala alladhina amanu wajha an-nahari wakfuru akhirahu la'allahum yarji'una. Ku je ku ce kun yi imani da musuluncin, ku bi su, sai ku da yamma ku zo ku ce ai kun fasa, dan su dube ku ce kaga wannan ma ya fasa, ai abin kila ba gaskiya ba ne, ko wani za ku iya jawo shi fita bar musulunci. Shine abin da suka yi. Wa na bi ilabata qala kuntu fi rufqatin bisham id sami'tu sawta rajulin yaqulu ya waylahu an-nar qala faqumtu ilayhi wa idha rajulun maqtu'ul yadayn wal rijlayn min al-hukubayn a'mal aynayn munkiban liwajhihi fasa'altuhu an halihi faqala inni kuntu mimman dakhala ala Uthman ad-dara falamma danawtu minhu sarakhat zawjatuhu falaqamtuha faqala ma laka qata'a Allahu yadayka wa rijlayka wa a'ma aynayka wa adkhalaka an-nar. فأخذني الرعدة العظيمة وخرجت هاربا فأصابني ما ترى ولم يبق من دعائه إلا النار. قال فقلت له بعدا لك وسحقا وسحقا.
Alabata ya ce na tafi tare da wata tawaga ta manzon Allah sallallahu alaihi zuwa ƙasar Sham, ma'ana sahabbai kenan. Ya ce sai gashi na ji wani sauti, wani mutum yana ƙara yana ce, "Na halaka da wuta, wuta, na halaka wuta." Ya ce sai na tashi na tafi wurin mutumin nan, na sami shi hannayensa a yayyanke, sawayensa a yayyanke, idanunsa baya gani, yana kifa akan fuskarsa. Sai na ce, "Kai, me ya same ka, me ya same ka haka?" Sai ya ce, "Wallahi ina cikin wanda muka shigo gidan Usman lokacin kashe shi. Da muka shigo lokacin za mu kashe shi, sai matarsa ta yi ihu, sai na wanka mata mari." Sai da Usman ya ce, "Malaka, me ya same ka, me ya haɗa ka da mata? Allah ya yanke hannayenka, Allah ya yanke sawayenka, Allah makantar da idanka, Allah shigar da kai wuta." Ya ce sai tsoro kama ni, sai na tsallaka na fita a guje. Ya ce shi ne duk abin da kaga ya same ni nan, hannaye na a yanke, sawaye na a yanke, ba na gani. Yanzu abin da ya rage a addu'ar Usman kawai saura shiga wuta kaɗai ya rage min. Sai ya ce, "Allah wadaranka, Allah tsine maka, Allah ya yi nesa da shi. Allahu akbar, wal aqibatu lil muttaqina, kyakkyawan ƙarshe na ga masu tsoron Allah. Akhukum fillah, dan uwanku cikin addinin Allah, Musa Muhammad Suleiman Fawqa Jabal, Al-Muraji, Al-Qur'an, Tafsir Ibn Kasir, Sahih Al-Bukhari, Sahih Muslim, Siyar A'lam an-Nubala, Tarikhul Khulafa, Rijal wa Nisa wal Rasul, Rahiqul Maktum, Nata'ij Al-Qayyim. Ina dan cituro kenan, wallahu a'lam. Na fata Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya albarkaci rayuwar mu. Dan abin da nake na, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Agaji, ku lura da wayoyi da.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. Dan mun saurari ainihin wannan muhadara wanda
Ranka ya daɗe, me za a kawo ma?
Ina son indomi da ƙwai ne.
Yallaɓai, zo ka ansa kuɗinka. Tun ɗazun ina ta ƙoƙarin in transfer. Akwai wanda suke jira na ma in sa musu kuɗi, har yanzu ya ƙi.
To, baka da labarin US Koko Data?
US Koko Data?
Eh, ai shi ake amfani da shi yanzu. Ga network, ga farashi mai sauƙi.
A ina zan iya samun shi?
A kan wayanka na Android sai ka shiga App Store ko kuma Google Store sai ka Ka danna US Koko Data za ka gani.
Da na danna US Koko Data zai. Gashi nan kuwa cikin sauƙi har na yi transfer. Ga masu registration, WAEC, NECO ko NABTEB za su iya shiga US Koko Data domin su yi registration.
Ga masu biyan kuɗin wuta ko kuma siyan katin waya za su iya sauƙi, za su iya biya akan manhajar su na US Koko Data. US Koko Data, duniyan data.
US Koko Data, duniyar data.